Ciki al'ummar Najeriya suna cikin farin ciki saboda wannan zaɓe da aka samu nasara a kansa. Kuma mu a nan jihar Kano mu muka fi ba kowace jiha yawan ƙuri'a ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Saboda haka ina gode wa al'ummar jihar Kano kuma ina taya shugaban ƙasa murna da samun wannan babban nasara. Kuma al'ummar jihar Kano mun fi ko ina yawa a Najeriya, kuma mun fi ko ina ba Muhammadu Buhari yawan ƙuri'a. Sannan kuma mun zaɓi sanatocinmu guda uku, dama guda uku ne kowace jiha. Sannan mun zaɓi 'yan majalisar tarayya 24. Mun fi kowace jiha a Najeriya zaɓen yawan 'yan majalisar dokoki na tarayya. Saboda haka zaɓin Muhammadu Buhari abu ne muhimmi ƙwarai da gaske, domin ya riga wato ya yi shimfiɗa sosai ta ci gaba da ƙasar nan gaba. Kuma mun tabbata shi ba shi shekara 4 nan gaba, wato zai ƙara masa ƙaimi, kuma za a ƙara samun ci gaba sosai da sosai, musamman ma a fannin tsaro, musamman ma a fannin tattalin arzikin ƙasa, musamman ma kuma a fannin wato hana cin hanci da rashawa a Najeriya. Kuma nan jihar Kano mun san cewa irin manya-manyan ayyuka da muka yi birni da ƙauye sun taimaka wajen wannan zaɓe da aka yi da samun wannan nasara da aka samu sosai da sosai. Babban zaɓe mai zuwa, babban zaɓe wanda za a yi ran 9 ga watan 3 na wannan shekara, zaɓen gwamna da kuma zaɓen 'yan majalisar dokoki na jihar Kano su 40. Saboda haka ina amfani da wannan dama in ƙara kiran al'ummar jihar Kano a fito sosai da sosai domin a tabbata cewa an zaɓi jam'iyyar APC, an kafa gwamnati ta APC, sannan kuma an zaɓi 'yan majalisar jiha su 40 ɗin nan domin a gudanar da mulki wato wanda yake an ɗora shi a kan sanin me ya damu al'ummar jihar Kano kamar yadda aka fara gani a yanzu. Kuma mun tabbata aka sake ba mu shekara 4, wato za a ga cewa Kano ta canja sosai da sosai wajen ci gaba, kuma fanni daban-daban, fanni na ilimi, fanni na kiwon lafiya, fanni na harkar noma, fanni na harkar tsaro, fanni na kasuwanci, kai duk abubuwa dai da za ka yi tunani na kan ci gaba. Idan Allah ya yarda wato za a ɗora a kai sosai da sosai domin Kano ta koma kan matsayinta na babbar jiha, ba ma a Najeriya kawai ba, har ma a Afirka ta Yamma.